Jahilci da son zuciya shi ya fi rusa mutanenmu na wannan lokaci, musamman masu danganta kansu da ƙungiya kuma suna kiran kansu Ahlus Sunna. ‘Yan uwa masu kima, a wannan sati da ta gabata, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Dr. Idris, Sheikh Albani Uba Attanshawi, ya yi defense na wato ainihin masters ɗinsa. A wurin wannan defense an ɗauki shooting bidiyo yadda aka karrama shi, aka ba shi wato ainihin wato wannan kyauta ko kuma gift da ake bayarwa ko wani abin da ya kama da haka. Bisa al'ada, Larabawa da sauran ɗaliban ƙasashen Musulmi, ƙasashen wato ainihin Afirka, sukan ɗauki hotuna a wannan guri, amma Malam Albani Attanshawi bai ɗauki waɗannan hotuna a wannan guri ba, iyakar iyawa bidiyoyi aka ɗauka a wannan guri. Sai dai wasu sun yi amfani da wannan dama wajen zuwa su yi screen recording, screenshot ɗin dukkanin gaba da suka ganin ya musu ko ya dace da ra'ayinsu, sun zo sun sa a social media suna ƙalubalantar Malam Albani Attanshawi ko kuma suna maganganu irin na wato ainihin jahilci. To jama'a, dalili da yasa na fara da cewa jahilci da son zuciya, wasu daga cikinsu masu ilimi ne, amma son zuciya ya riga ya lulluɓe dukkanin zukatansu, su kuma wasu daga cikinsu zunzurutun jahilai ne. Abin yabo ne a ce yau mutum yana aikata wani kuskure kuma ya fahimci kuskuren, ya ajiye ta, ya dawo kan daidai. Ba abin suka ba ne. Idan kuka ce za ku yi suka, hatta waɗanda suka karɓi addinin Musulunci za ku soke su, ku ce da ku kafirai ne kuka zo kuka musulunta. Bal wanda yake ya fahimci addini, ya fito daga cikin wata addini ya dawo cikin addinin, ni a fahimta ta ma ya fi wanda aka haife shi a cikin addinin, domin wanda aka haife shi a cikin addini, wala Allah da Allah ya ƙaddara an haife shi a cikin wani addini, ba mamaki ba kuma lallai ba ne a ce ya aminta ya karɓi addinin hannu bibbiyu. Idan muka duba sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sun fi kowa, sun fi kowa bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, bayan annabawa, sun fi sahabban dukkan annabawa. Amma idan ka duba da kaso mafi yawa daga cikinsu sun yi wani addinin gabanin zuwan addinin Musulunci. Saboda haka Malam Albani Attanshawi ya fito yi wani jawabi kamar yadda kuke gani, takaitacce bayani a fayyace, gabanin ya zo ya gabatar da darasi na musamman dangane da wannan mas'ala ta hoto da ake ta wato ainihin tattauna ta a cikin 'yan kwanakin nan. Za mu sanya muku cikakken ko kuma wani yanki daga cikin bayanin Malam Albani Attanshawi gun da ke da muhimmanci ku saurara ku ji, da ya martani ga masu wato ainihin terere da wannan wato ainihin screenshot da aka yi na bidiyoyi da aka ɗauka a wurin, yadda ya bayani kan cewa a sauran wurare ma idan ɗalibai da sauran 'yan uwa masoya suka zo suka ce, "Malam, muna so mu yi hoto," sai ya ce musu a'a, sai dai mu yi bidiyo. Da dai a baya yana da wannan gurgun fahimta na ɗaukan hoto, amma yanzu Malam Albani hafizahullah bai da wannan fahimta. Muna fata Ubangiji ta Allah ya fahimtar da mu addini gabaki ɗayan mu, ya ƙara wa dukkanin malumanmu lafiya. Mu saurara, ban so in yi tsokacin ya tsayi a haka ba, amma dai mu saurari abin da ya sawwaka na daga program ɗin ko kuma martanin Malam Albani hafizahullah.
Ai shi wannan hoto, wato wanda za a ɗauka da kyamara da kuma wanda yake kasance wannan na faifayin bidiyo, duk abu ɗaya. Idan za ka wato kora wannan, to shi ma wannan za ka kora wannan. A jami'a na fara samun wannan shubha. A lokacin wannan shubha ta zauna a raina, kuma lallai na gamsu da ita. Ji nake in dai ba zan yi hoto ba, to ba zan yi bidiyo ba ma, kusan duk abu ɗaya ne. Lokacin wallahi wannan ita ce fahimta ta, kuma a kanta na samu yaƙini nake bautan Allah da shi akan wannan a wannan lokacin. Shi yasa tun daga zuwa ta jami'a har bayan takarruji na a jami'a, lokaci mai yawa za ga ina ɗaukan hoto. In na je guri kaza, za ga mun haɗu an ɗauki hoto, wanda duk wanda ya bi ni zai ga wancan lokacin ina da ire-iren wannan wato hotuna ɗin. Amma daga baya da na ci gaba da bincike akan matsalan, ina bibiyanta, sai na ga lallai akwai bambanci tsakanin hoto wato da bidiyo, babu ɗaya ba ne. Su kansu masu fakewa da kimiyyan, su kansu sun ce ita kanta kimiyyan ta rarrabe. Kai kanka ka zo ka ce sai dai akwai sauti, akwai motsi, sannan nauyin ma kuma ba ɗaya ba ne, megabyte ɗin da ke ɗauka ba ɗaya ba ne. Kaga kenan kowane abu ana sa shi a babin shi ne. Tabbas akwai waɗanda suke ga hoton bidiyo wato da hoto wannan wato suna ga ɗaya ne. Ko a nan mamlaka akwai malamai masu irin wannan tunanin, suna ga bidiyo, shi yasa su ba sa ɗaukan bidiyon, ba sa ɗaukan wato hoto. Kamar misali Sheikh Dr. Abdulaziz Ankari, kusan malami na ne, na yi halarci dauransa kusan sau uku. Shi ko bidiyon baya yi. To amma wannan fahimta ce tasu.
Akwai kuma daga cikin malamanmu na zamani wanda suka rarrabe su gaba abu guda ɗaya ba ne. To sai na sami yaƙini, na samu fahimtar cewa lallai bidiyo wato da hoto ba abu ɗaya ba ne, suna da bambanci. Duk wanda zai wace maka ya kimiyyance kaza kaza kaza, sai ka tambaye shi shin akwai bambanci ko babu. Kawai tambayar ya gama hayaniyansa da shiriritansa, sai ka ce shin akwai bambanci ko babu. Shi yasa jiya na yi wata tambaya, wannan tambayar ne ta ringa tada hazo, ta ringa tada hayaniya, hatsaniya. Nake cewa idan an ce hoto da bidiyo duk abu ɗaya ne, duk hukuncin su ɗaya ne, me yasa malami ya zo muhadara ba a ɗaukan hotonsa kawai a yi posting? Na ce da sai a ɗauki hoton shi a yi posting tunda duk abu ɗaya ne. In ka ce a'a, ai shi bidiyo akwai sauti, akwai motsi, akwai isar da sako, kai kenan ba ɗaya ba ne. Shi yasa masu cewa ai rashin fahimta ne ka ce hoto da bidiyo, ai kana haramta hoto, kana abin, ai duk ɗaya ne. Sukan ce wanda ba su da wannan su ne ba su da fiƙo. Asalin ku ne ba ku da fiƙo, asalin ku ne ba ku da fiƙo, waɗanda suke waɗannan maganganu cewa ai da hoto da kaza kaza duk ɗaya ne, asali ku ne ba ku da fiƙo. Shi shari'a musulunci komi ilimi ana sashi a babin sa ne, komi ana sashi mene a babin sa ne. Idan ka ɗauko wannan babin ka ɗora shi a wannan babin ka dambaje su, hauka za ka yi, ba za ka fitar da hukunci wanda ya kasance wato na daidai ba. Da haka a lokacin da na samu wannan, duk wanda suke tare da ni, wanda suka sani, sun san na ja baya da hoto, wanda a da ina ɗauka ina abin nan, amma duk wanda ya san ni, wanda ke tare da ni, tsawanu abokanai ko ɗalibai, sun san lallai na ja baya da yin hoto. Shi yasa a gurare da dama idan na je ni za ga ana hotuna, to nakan tashi in keɓe in bar gurin. Ko zuwa na nan Madina an zo ana ta hoto, musamman ran sallah, na tashi na bar gurin, ban shiga cikin wannan hoton ba. Haka nan tarurruka ga sunan kulla yaumin ana yin su, mutum a nakashe wani a zuwa tsaya ana hotuna, wato ba za ka ga hoto na kwata-kwata a cikin wannan tawagan ba. Sabiya da abin da na samu cewa ba ɗaya ba ne, hoto yana nan a haramcinsa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama hoto ya ce, kuma shi ma wannan abin da ake sunan shi hoto, bai fita a cikin wannan abin nan ɗin ba. To amma yau wasu daga cikin irin doɗewan tunaninsu, wato sun koma kaman wani hali irin na munafukai ko mushrikai, cewa wato waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Allah ya ce suna fatan ina ma da wato za ku zamo kafirai kamar yadda suka zamo kafirai dan ku zamo ɗaya. Su a irin tunaninsu, tun da su suna son hoton kuma malamansu suna yi, to kawai kuma ko ku so kuma kun yarda da hoto, tunda kuna bidiyo kuma ɗaya muke da ku. Wai shi ya yadda yana laifi, da kai ma kana laifin, ya yadda kana laifi, to kai ma mai laifin ne. Shi yanzu ba wa a tattauna matsala akan ilimi ba ne, a'a, tunda shi ma yana bidiyo kana hoto, kai ma kana bidiyo, da haka mun zama ɗaya. Haba malam, haka ake tattauna matsaloli na ilimi? Hoton da kake ɗauka, fito ka nuna mana nusus, dalilai na shari'a, ka nuna mana halaccinsa a shari'ar musulunci. Ai dai annabi ya ce haramun ne, to fito ka nuna mana shin akwai wasu hadisai, wasu nusus da suka yi goge waɗannan wato harin da annabin Allah ya yi. Wallahi daga cikin abubuwan da na ƙara nisantan hoto, wallahi da na yi tunani sai na ce dalilin fa da ake halatta hoto da shi, wallahi shubuha ce, wallahi shubuha ne. Ko maganar Usaimin din da a farko wasu daga cikin malamai da ustazai suka riƙe shi kankan, wallahi shubuha ce, kan cewa ai wannan me take da suna, ala ce ta yi aiki, kamar ka ɗauki littafi ne ka sa a ma foto, wallahi shubuha ce. Kuma manzo Allah cewa man ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdi, wanda ya kare kanshi daga shubuha to ya kare mutuncinsa wato da addininsa. Wa man waqa fi shubuhat waqa fil haram, wanda kuma ya fada cikin shubuha to fa zai samu kanshi a cikin haram tsamo tsamo. Da haka duk wanda zai halatta maka hoto, wallahi shubuha ce, ba wani dalili akai, shubuha ne. To da na samu irin waɗannan sai na kame bana ɗaukan hoto. A ranar Talata da ta shige wancan sati, kusan an yi haflatu takharruj, wato taro haflatu takharruj, wato na fitan ɗalibai, taron fitan ɗalibai. A wannan lokacin na je wannan gurin, ban san adadin mutanen da suka same ni suka ce za su yi hoto da ni na ba nake. Sai in ce wa mutum sai dai kai bidiyo. Akwai 'yan Najeriya mu, akwai 'yan Ghana, akwai 'yan Togo, mutane da dama sun zo sun same ni mu yi hoto, wato naki. Na ce musu in dai za mu ɗauki wani abu to sai dai ka ɗauki bidiyo da ni, amma ban da hoto. Da yawa wanda suke ji na, wanda za su ji wannan saƙon, wanda muka yi haka da su sun sani. To babban abin da su waɗannan suka fito da shi shine abin da ya shafi ranar munakasha ta ranar Laraba da ta shige. Sai aka ringa fito da wasu hotuna, ai gashi nan na ɗauki hoto, menene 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 menene. To da farko wallahi summa billahi.
Wannan hotunan ni ban san da su ba. Wanda ya min recording na munakasha ta tun daga farko har ƙarshe, har kyauta da ake ba wanda aka nakasha shi, har ka tsaya da mushirfanka da mutane, shine Ismail Yahaya. Shine mun wannan bidiyon. Ya mun recording kusan na awa 2, wallahi bai ɗauke ni hoto ko ɗaya ba. Za ku iya samun shi, ku tuntuɓe shi. Idan da na yadda da shi, zan ce ya ɗauka min. Idan da na yadda da shi, zan ce ya ɗauki hotunan. Amma bai ɗauke ni hoto ko ɗaya ba. Akwai coverage ɗin bidiyon daga farkon zaman har ƙarshe ya ɗauki wannan. Bai ɗauke ni hoto ko ɗaya ba. Da haka dan misali wani ya zo ina tsaye ko muna tsaye, an zo za a miƙa min kyauta, jama'a sun zo, ya ɗauki hoto, sai ka ɗauko ka nanika min ka dole kawai dan kai ɗan iska ne, ni ma sai ka sa na zama ɗan iska. Dan ka saba wa Allah, ni ma sai na zama saba wa Allah. Ba laifi ba ne ka riƙe fahimtan ka, ya riƙe nawa. Amma misali ka zo ka wofantar da fahimtan da malamai, dukkan malamai suna kanta, wannan a nan kwaban take. Ka fito, ba laifi ba ne ka bayyana fahimtan ka, ka fito da dalilanka. To su waɗanda suka tura muku wannan hotunan kuke yaɗawa, ku tambaye su. Su munafukan da suka tura muku wannan hotunan, ku tambaye su, ku ce shin ni na ce a ɗauka? Ni na ɗauka? Da guri na wannan hoton suka fita? Kai balma a cikin gurin akwai wanda da yawa sun zo sun ce mai hoton, na ce musu sai dai mai bidiyo. Ce musu sai dai ai bidiyo. Kuma duk tsayuwan da kaga an yi da ni ana ɗauka, wallahi tallahi a dai guri na bidiyo ake. Amma wani ya zo ya yi hoto can masa, ba a kallafa min ringa bin wane da wane ce me kake ɗauka, me kake abin nan ba, babu. Ba a kallafa min wannan ba. Amma duk coverage da na sa aka mun babu hoto ko ɗaya, awa 2 da wani abu. Haka nan ranar takharruji wanda ya mun abin nan shine Ismail ya ko tambaye shi, bai ɗauke ni hoto ko ɗaya ba. Saboda da a yanzu ban yadda da hoto ba. Ina kan wannan haramci da annabin Allah ya abin nan. Da haka masu wannan yaɗa wa'annan hotunan, wallahi kuna ɓata wa kanku lokaci. Ba shi zai hana mu ce hoto haramun ba ne. Yanzu a kaddara ma a ce na ce haramun ne ko ina da aƙidar haramun ne, sai na je na yi. To hakan sai ya hana ni in fito in ce haramun ne? Wai a kaddara a ce ma na ce haramun ɗin, sai na fito na yi. A hakan sai ya hana in fito in ce haramun ne? Ɗan Fodio ya ce idan kana laifi, idan kai shiru ba kai wa'azi ba akan wannan abun, ya ce kuskuren ka biyu ne a cikin littafin Al'amru bil Ma'ruf. Ce kana da kuskuren yin wannan laifin, sannan kuma kana da kuskuren shiru ba kai wa'azi akan wannan laifin ba. Da haka duk hotuna da ake watsawa, wallahi ban da alaka da su. Tsayuwa da na yi bidiyo ake ɗauka na, kuma shine coverage ina, ina nan akan waya na kusan awa 2 aka ɗauke ni wannan. Duk tsayuwan da gai na tsaya da mushrifai na, za a miƙa min kyauta, mun tsaya da ƴan uwa, duka bidiyo ake min. Wanda ya hoto ya rage nashi, ban san wa ba, yanzu haka baran nuna maka cewa ne shine zai ɗauki hoto na ba. Kuma a lokacin ma fa, Allah ya raba mu da zalunci. A lokacin ma fa, wallahi abin da ya hana ni zama in jima a cikin hall na munakashan nan, abin da ya hana ni kenan sauya da wannan hotunan. Don lokacin na fita cikin gurin yana cike, akwai ƴan Ghana, ƴan ina ne, duka sun zo gurin. Har ma Abdullahi Yarima yana ce min, "Haba malam, wannan mutanen fa sun zo duk dan kai ne, amma ka fita ka bar su." Kuma duk wannan gudun ɗauke ɗauken hoton ne sai abin nan. Saboda al'adar mutane ne gurin munakasha sai a zo a ta ɗaukan hotuna. Da aka hoto har gobe a irin fahimta na yanzu haramun ne. Duk wani hoto da ka gani yanzu nawa, insha Allahu da izini na ko da ra'ina ba zan yi hoto ba. Da sani na da yadda na ba zan tsaya ɗauke ni a hoto ba. Da izini na ba zan ɗauka a ɗauki hoto na ba. Amma wani ya je ya ɗauka ban sani ba, ya rage nashi. Wallahi ko mutum wani ko haɗuwa muka yi da mutum yanzu ya ce mun, "Malam, bari mu hoto," wallahi sai in ce masa sai dai bidiyo. Wallahi haka ya faru kaca kaca a Riyadh. Akwai waɗanda mun haɗu da su ƴan Ghana, wasu ƴan Niger, ta ce, "Malam, da Allah bari mu hoto," in ce masa sai dai ku ɗauki bidiyo, sai dai ku ɗauki bidiyo. To amma sabila da zalunci, wani munafiki ya taro ya turo musu akan cewa ai gashi duk abin da nake faɗa kaman ƙarya ne, gashi ranar Laraba Laraban nan na ɗauki hotuna. To wanda ya haka dan ya ɓata min abin da na ɗauka, Allah ya isa. Ina neman haƙƙi na a gurin Ubangiji. Yawa, ina neman haƙƙi na a gurin Ubangiji a gurinsa. Da haka fahimta na ni yanzu hoto haramun ne. Iya abin da na tsaya kan shi kenan. Sannan kuma insha Allah zan yi karatu na musamman, wannan shubuhohi da ake kawo na hayaniyan za mu warware su, kuma za mu buɗe lamban kira, za mu samu awa 2 mu tattauna akan matsalar, mu karanto hadisan, mu karanto maganganun malamai, sannan mu ɗebo shubuhohin mu tattauna su a ilmance, a hankalce, sai mu abin nan. Amma a ce Ahlus Sunna wal Jama'a ka koma hayaniya, ka koma sharri, ka koma sharri. To yanzu a kaddara idan abun haramun ne, in ne shine kuma halal, kai yanzu ya zama halal kenan. Yanzu kai ka, in ba mahaukaci ba, kai ka fahimci sunna? Idan abu wai na haram yau a tanshawe sai kuma halal, ya koma halal kenan. Ka ma fahimci sunna?
To ba da yawan waɗannan kuma wanda na ga suna ta waɗannan abubuwan, wasu yara yan ƙungiya ne, yara ne yan ƙungiya suke ta waɗannan abubuwa. Kaga ba ku fahimci sunna ba, wala ba ku san me sunna ba. A kaddara a ce na yi kuma na zo na ce haramun, to wannan cewa da ne haramun din, yi na sai halatta shi? Wai yi na sai halatta shi? Ina ba zai halatta shi ba. Da haka insha Allahu zan yi zama na musamman kuma zan buɗe nan mai kira, duk mai shigowa ya shigo. Amma kamar yadda na faɗa, duk wani hoto da ka gani na sabo, wallahi ba a ɗauke shi da izini na ba, ba a ɗauke shi da yadda na ba. Yawwa, coverage ina da ne bidiyo ne kusan awa 2. Ismail Yaya, ku kira shi ku tambaye shi, shine ya ɗauki wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kuma a cikin gurin ma akwai wanda sun zo sun ce min za a yi hoton, na ce musu sai dai a yi bidiyo. A cikin gurin zaman ma ce musu lallai sai dai ku ɗauki bidiyo. Yawwa, da haka ni ba wani hoto da aka yi da izini na, kuma Allah bai ɗora min wai ina guri in zazzaga in ce wani kar ka ɗauki. A Allah bai ɗora min wannan ba, Allah bai ɗora min wannan ba. Da haka masu yaɗa waɗannan hotuna kun yi a banza, kun ɓata lokacin. Ba shi zai hana mu fito mu ce hoto haramun ba ne, wallahi ba shi zai hana mu fito mu ce hoto haramun ba ne. Kun ɓata lokacin ku. In dai kana Ahlus sunna ka koma kaman ɗan biɗa, hayaniya, shirme, sharri. Shi munafikin da ya tura muku, ku tambaye shi, shin ni na ce a ɗauka ko ni na tsaya na ce a ɗauka, na ce a ɗauke ni a hoto ko a ɗauke ma hoto? Ku tambaye su, shi su munafikan da suka tura muku, ku tambaye su.